Inda za ku ji Labarina dai ana nan ana ta shirin ɗauka, wato ana nan ana ta ɗaukan shi dare da rana, inda za su fara kawo muku nan ba da jimawa ba, inda Aminu Saira ya sanarwa. Wato wannan wanda kuke kallo muna ɗaura muku, wato short short ne wanda suna nan suna kan aiki a kansu. Zan yi amfani da wannan dama wato don tunatar da mu, wato al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ɗan wa'azantar da mu game da duniya da kuma lahira. Mu sani cewa Allah shi ne mai iko akan komai, domin shi ya halicci sama a cikin kwana 2, ya halicci ƙasa a cikin kwana 2, sannan ya halicci arzikin da ke cikin ƙasa a cikin kwana 2, ma'ana ƙarfe, gwalagwalai, zinare da duk wata nau'in arziki. Allah ya halicce ta a cikin kwana 2. Allah ya halicci sama da ƙasa da kuma arzikin da ke cikinta a kwana 6. Sannan wani ruɗani da duniya take ciki, ko kuma in ce mu muke ciki, kuma mun mayar da abin kamar ba komai ba. Mu sani cewa yadda muka zo duniyan nan, haihuwar mahaifiyarmu, da muka zo aka haife mu muka shigo duniya, aka ɗauke mu a tsumma, aka lulluɓe mu yau da gobe har muka tashi, muka wayi gari muka san menene duniya, muka tara abin da ke cikinta. Mu sani cewa haka za mu mutu, kuma za a yi tsindir da mu a mana wanka kamar yadda aka mana a jariranmu. A ƙara samu a wannan tsimmar, a ƙara zuwa a binne mu, ƙasa kuma ta cinye namanmu. Wannan me yake nuni? Yana nuni da duk abin da muka zo duniya muka samu, idan ba mu aikata abin alkhairi mun samu lada ba, da lada kaɗai, da lada ne kawai ake tafiya lahira. Sai kuma sadakatul jariya wanda mutum ya yi, masallaci, borehole, ko kuma ka shuka bishiya. Duk abin da muka tara a nan za mu bar su. Sannan abin da muka yi na alkhairi shine zai bibiye mu a kabarinmu. Idan kuma sharri muka yi, shi ma nan zai bibiye mu, kuma mu je mu tarar. To kun ga ba mu da wata mafita, kuma duniya mutuwa ya zama dole, dole ne sai mun mutu. To kun ga ba mu da wata mafita face mu yi wa Allah biyayya, mu bi shi sau da ƙafa. Mu yi abin da Allah ya ce, mu bauta masa, mu bi manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kyautata wa iyalanmu, mu bi malamai da sauransu. Ta fannin kuma abubuwan da yake saɓa wa Allah, mu guji shirka, mu guji bin umarnin Allah, mu guji shan giya, mu guji shaye-shaye, mu guji rashin mutunci a duniya, domin cewa 'yar ƙalilanci. Maƙwabci. Maƙwabci yana da muhimmanci da kuma taka rawar gani sosai. Domin ko da mutuwa kai, ba wanda zai fara ji sai maƙwabcinka. To ka ga kuwa maƙwabcinka shine abokin zamanka. Sannan maƙwabcinka zai shaidanka a ranar tashin ƙiyama. Shin kun zauna da shi cikin aminci ko yaya? Idan kun zauna da shi cikin aminci, falillahil hamdu. Idan kuma saɓanin haka, to da matsala. Don haka, mu zamanto masu zama da mutane lafiya, mu zamanto masu nutsuwa, mu zamanto masu shiga hankalinmu, mu zamanto masu amfani da lokacin da muke da shi wajen aikata alkhairi. Kar mu zamanto mutane masu son zuciya, masu son zuciya. Kar mu zama mutane masu bijirewa umarnin Allah. Kada a haɗa hannu da mu Cuce wani, domin sharri, duk wanda ka zalunta ko ka masa sharri, to fa kanka zai dawo. Haka sharri yake. Duk wanda ka mar ƙwarai da gaske gunka zai dawo. To domin haka, 'yan uwa, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu samu mu gama da duniyar nan lafiya, mu gama da iyayenmu lafiya, mu samu mu kyakkyawan ƙarshe, mu gama da jama'a lafiya. Fatanmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka hore mana abin da za mu ci mu sha, mu kyautata wa wasu, mu taimaki wasu. Allah ya ba mu ikon hidimta wa addininmu, ya ba mu ikon taimakon addininmu, ya ba mu ikon taimakawa shi kanshi addinin namu Musulunci. Duk wata masifa Allah ya kare mu, Allah ya sa mu gama duniyar lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.